الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, rana Asabar, wadda a cikinta muke karatun fiƙihu na Malikiya. To yau muna Asabar ta 16 ga watan Jimadal Ula na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 na shekara ta 2022. Muna cikin bayani akan farillan sallah, inda muka yi bayani akan sunnonin sallah a cikin wannan littafi Fathul Jawad ko kuma Askari. Yau za mu shiga bayani akan me? Akan fada'ilus salat, wato babu mai bayani akan fada'ilus salat, wato mustahabban sallah. Malam bayan ya ƙare mana bayani akan me? Akan sunanus salat, yanzu ya shigo da mu zuwa me? Mustahabbati salat, mustahabban sallah. To kamar yadda muka ga mun rubuta qablu sak sunna sa menene? Qablu sak sadalu sam, saboda akwai me? Bayanin qablu da sadalu da kuma bayanin alqunutu, duk za mu yi. Saboda haka muka rubuta bayani cikin bayani, kada hankalin mutum ya ɗauku. Bayani ne a cikin bayani, amma zai ji yadda abubuwan suke. Wa fada'ilus salat, malam ya ce mustahabban sallah. Ya ƙidaya muna mustahabban sallah kusan guda 14, 11 a cikin wannan babin. Watan bai ce guda nawa ne ko ba guda nawa ba ne, amma in ka ƙididdiga za ka ga cewa kusan 11 ne malam ya ambata a cikin wannan littafi na Askari. Wa fada'iluha raf'ul yadaini ma'al ihram. Abinda a mustahabban sallah shine raf'ul yadaini, ɗagawar hannaye guda biyu, ma'al ihram, tare da harrama, har zuwa mankibai, watan daidai da kafaɗar mutum. Mutum ya ɗaga hannunsa haka, daidai kafaɗar ka haka, ko hannuwa guda biyu, to haka ake so. To yin haka tare da kabbara, ka ce Allahu akbar, to yin haka mustahabbi ne tare da kabbara, ka ce Allahu akbar, kabbara harama, ka ɗaga hannuwan naka, to wannan mustahabbi ne. Wa hal ala sifatin rahib aw nabis? To yanzu yadda mutum zai ɗaga hannayen nasa, shin zai yi da sifar rahib ne ko nabis? Rahib shine mai tsoron Allah, aw nabis ko kuma mai jifa. Shi mai tsoron Allah, kamar yadda muka ga sun yi bayani a ciki, shine sifa ta rahib, shine sifar da Imamu Suhunun ya zaɓa. Imamu wa Suhunun min a'immatil Malikiya, shi Suhunun ya ce mutum ya yi shi da sifatar rahib. To menene sifatar rahib? Shine ka sanya ban hannuwanka yana kallon sama. Ina abban hannu, ina ciki? Wannan shine ban hannu. To ka sa shi yana kallon sama. Saboda haka, kamar yadda muka gani ana yi cikin sallah misali, haka din, haka za ka yi, kaga haka ban hannunka yana yin haka ko, sai ka yi haka, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma kaga wasu haka suke yi, sai sun yi haka, sai su yi haka, Allahu akbar. To wanda shi Suhununi ya zaɓa shine rahib. Sai haka hannunka dai dama ya tsaye haka yake ko, to haka automatically haka zaka zo da su, Allahu akbar. In kuma sifan nabis ne, haka zaka yi haka. Ai kaga wasu suna sallah, musamman Sakwata, za ka ga su haka yake, sai ka ji ce Allahumma inni nawaitu ko wani abu ka, sai shi haka, kan da ya kawo sai shi haka, haka zai fara, amma kan da ya zo sama sai ya dawo haka, wato sai ya bayar da hannun kamar mai jifar da wani abu, shine nabis, kamar sifar mai jifa. To sifa guda biyu ce ya kawo, ko sifar wa? Sifar Rahib ko sifar annabis, shine mai jefa abu haka, kamar za ka jefa abu haka bayanka, to haka zai yi. Wato suna cewa wai ya jefa da duniya bayan bayansa, shine ma'anar wannan. To wannan shine zaɓin wa a cikin Malikiya, shine zaɓin Alƙali Iyad. Wancan Suhunun na farko, Suhunun shine haka, Allahu akbar. Alƙali Iyad shine annabis, ka yi haka, ka jefa abun baya, kamar ka jefar da duniya a bayanka. Wannan shine sifa guda biyu a cikin, ko ka je haka ka yi haka, ko kuma da haka kawai kai tsaye ka yi haka. Shine sifar a ɗaga hannu a wajen kabbara harama tare da cewa Allahu akbar a wurin Malikiya. Wato wai sun ce shine tafsirin mai waye da na ragaban wa rahaba, wai shine wannan mai kwaɗayi da mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sifofin guda biyu. Ƙaulan, wato shine an yi magana biyu, ko magana Suhunun ko magana Alƙadi Iyad, su ne wannan. Wa halil afdal abduhuma tahta sadrihi aw irsaluhuma qawlani. Sannan malam ya kawo wani kes, bayan kes daga hannu da kabbara, ko ka je ala sifatin rahib ko ala sifatin nabis. To yanzu ga wani kes malam ya kawo. Kes din shine ya ce wai al afdal abduhuma tahta sadrihi aw irsaluhuma. Shi menene rajih? Ka kulla hannunka tahta sadar, wato ka yi ƙablu, ko ka yi irsali, ka yi sadalu. Ƙablu ko sadalu, wani ne ya falala? Kaga shi ma bai ce ga shi ko ga shi ga ba shi ba. To wanda ya falala shi ne abin da muka rubuta, ƙablu sak sadalu sam. Shine ƙablu shine ya tabbata, shi yake da hadisai masu dama-dama gaske, amma dai sadalu bai da hadisi ko guda. Abin ban mamaki, za a ga malamai cikin malaman sunna fa, wasu malaman ƙungiya, sai a gan suna sakin hannunsu in suna sallah, amma in suka je Makka, abin ban mamaki, sai haka suna ƙablu. Babu kunya, babu tsoron Allah. A nan gida gaban 'yan uwansu sai su yi sadalu, in suka je Makka muka gansu kuma sai su riƙe hannu. Ka ji rashin adalci. Eh, babu hujja mutum ya bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kada mabiyansa su wace mishi. To ba abin da yafi sunna, mutum ya tsaya ga sunna kawai, ya tsaya ga sunna. Shi yake reading. Misali hadisin Wa'il bin Hujjar, ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kabbara, sai ya aza hannunsa akan hauninsa a cikin sallah. Sannan hadisin Bukhari da Muslim, shi ma wannan hadisin Muslim ne, ingantacce ne. Kanan nasu yu'maruna, kanan nasu yu'marun an yada'u yumnahum ala yusrahum. Hadisin Bukhari ne, kuma Imam Malik ya fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta, cewa mutane abinda ake horon su shine kowa ya kaulu, ya aza dama akan me, akan hagu. Abinda ake horon mutane kenan. Da sai wani ya zo ya aje, sai ya kawo ƙaryar da ba ta da tushe balantana asali, sai ya ce Imam Maliki wai ya ce makaruhi ne. A'udhu billah. Abinda Annabi kai kuma Imam Malik zai ce makaruhi ne, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda Allah, wannan wai cikin sahun sunna, ba ma 'yan gama gari banza ba, sahun sunna fa. Sai kawai ya saki hannunsa saboda mabiyan nashi me su gani shina nan daram. Da abinda muka ce ƙablu sak sadalu sam, ƙablu shine sunna. Amma saboda adalci ba mu ce in mutum yi magana ko in mutum ya yi sadalu sallar shi ta ɓaci ba. Malamai magabata ba su da nassin cewa sallah ta ɓaci, amma dai mutum ya yi khilafu sunna, ya bar abin da a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hay'atus salat. Sau da haka mu dawo zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya rabi da takalidi ga malaminsa, ya dawo ma sunna.
Ba dalili ba ne don malaminka ya bar sunna kai ka bi shi akan bid'a. Kai abin da sunna ta ce, karatun da baka iya ba ya koya maka, in ya kiya don ka bar shi ka koma wajen wani malami. Akwai malamai barjad da yawan gaske, ba dole ne sai ka rataye gare shi ba. Ka koma ka bi sunna annabi, kada ya batar da kai. Abin ban mamaki, malamai suna cewa bi sunna cikin abubuwa, amma sunna qablu ta gagare su. Wasu nake nufi dai ba su yi. To ba daidai ba ne, kuskure ne gare su. Sau da haka mabiya kawai abin da ya kamata su bi sunna su wace musu kawai. Ya tsaya ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarbi da malaminsa can da batarsa. Mun gane wannan shine sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama. To da ya ce muna qaulan, wato gaskiya ne mazhabar malikiya abin da an mashhuri cikinta shine magana sadalu, amma ba gaskiya ba ne Imam Malik sadalu yake yi. Amma mashhuri, magana mashhuriya cikin mazhabar Imam Malik ita ce magana me? Magana sadalu. Wadda ba mashhuriya ba ita ce magana ƙablu. Sai yasa ya ce ƙaula ne. Shi mai littafi bai wai ce magana guda akwai ba a cikin mazhabar malikiya cewa wai sadalu ake yi, balantana su samu hujja. Shi ma ƙaula ne ya ce magana biya akwai, magana ƙaulu da magana sadalu. To shine yan baya bayan malikiya sai suka bi me? Sai suka bi sadalu, sai suka bar me? Ƙablu. Wannan kuma ita ce ruwaya Ibn al-Qasim daga Malik. Ruwaya me? Ayi sadalu. Ita ce ruwaya Ibn al-Qasim daga Malik, ita ce aka ruwaito cikin Mudawwana. To amma ba ita ɗaya ba ce, akwai wata ruwaya bayan ta Ibn al-Qasim, akwai ruwaya Ibn Nafi da Abdul Malik da Mutarraf, duka immatul malikiya ne dukansu sun ruwaito ruwaice kamar wannan hadisan da muka ambata tabbatattu daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa annabi qabli yake kuma Malik shi ma qabli yake. Ruwaya mutum nawa? Mutum uku. Ita kuma wacce ruwaya wa Ibn al-Qasim, ruwaya Ibn Nafi da Abdul Malik da Mutarraf cewa Imam Malik qabli yake ba sadalu yake yi ba. Mun gane? Kuma ita ce ruwaya Ashhab daga Imam Malik. Imam Ashhab direct daga Imam Malik shine ruwaya qablu. Imam Malik qablu yake yi. Kuma ita duk 'yan malikiyan Madina duka na Hijaz qablu suke yi, masu bin Maliki amma na Hijaz. Haka masu bin Maliki na Iraki duk qablu suke yi dukansu. Don ka san cewa abun daga baya ne ya zo baya-baya sosai da sosai. 'Yan mazhabin malikiya da 'yan shi'a mafiya su ne ke sadalo. In ka dibi da wuya ga ɗan shi'a yana ƙaunu. Ka diba 'yan shi'a, to da 'yan sa da 'yan wannan magariba da 'yan shi'a da wasu ana kiransu ibadiyya, mutanen kamar Bahrain da wasu wurare wuraren nan, sai a gane su duk sadalu suke. Amma da za ka kamo talabijin na 'yan shi'a suna sallah, duk za ka ga haka suke saki suke. To da 'yan sadalu da wasu 'yan ƙungiya da 'yan shi'a, ka ganin sun haɗu wuri ɗaya. Eh, wajen ƙiyayya da suna annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga yana sadalu ko maka ka haɗu da ɗan shi'a, kasan suna zuwa hajji, suna zuwa me umra. To ka diba yadda suke sallah, duk sadalu suke. Saboda me? Ba su yadda da wannan. Na yi mamaki yadda mu nan wasu mutane, wasu malamai suka jajirce cewa sai an yi sadalu, dole sai an bar sunna a yi sadalu. Kuma yadda suka koya mu mutanensu wannan mummunar ɗabi'a ta sadalu, kuma mutane suna biye da su gajan. Ta dama malamai suna ɓatarwa ai, ko ba haka ba? Suna ɓatarwa. To saboda haka kai kada ka yadda a ɓatar da kai, kada ka yadda, ka tsaya bisa sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ka bi abin da zai haɗa ka da 'yan shi'a, kada ka bi wannan. Duk yadda malamin ka ya kawaita ma, ce mai sunna sak. Saboda haka qablu sak, sadalu sam.
Ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙyale shi da yaye yayensa. Wannan shine sunna. Kamar yadda muka je yanzu mun kawo mutane guda nawa? Guda huɗu a immatul malikiya: Ibn Nafi da Abdul Malik da Mutarraf da Ashhab, duka sun ruwaito ga Malik, sun ruwaito me? Qablu, ba su ruwaito sadalu ba ga Imam Malik. Wannan kuma ita ce ruwaya da Malik ya faɗa, ya ce tuda'ul yumna alal yusra fi salati al-fariida wan nafila. Ruwaya Ashabu ga Malik cewa yayi ana aza hannun dama akan hagu a cikin sallar nafila da sallar farilla. Sai suka zo suka akasa abin, suka ce Malik ya ce makaruhi ne a yi ƙablu cikin sallah, sai dai cikin nafila, cikin sallar farilla, wai sai dai cikin nafila ya halatta. Ta wannan kurakurai ne na mutane, kurakurai ne, mun gane ko? Kurakurai ne na wannan malaman. Mu tsaya mu mi Annabi ya ce, ko ba komai mun san dai a Imam Malik imami ne, amma shi ma yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shine mai shari'a ba ma'ana. Sannan bai cikin masadirut tashri'i shi Imam Malik, ma ihtiramuna lahu. Mun gane ko? To saboda haka suna liƙawa ga Malik ne don su hana mu mutane mi yin sunna. Amma Malik bari'un min aqawilihim, ya barranta daga irin wannan magangunan nasu. Malik ba shi ba wannan maganguna, kamar yadda muka faɗa. Abinda Ashabu ya ruwaito shine tuda yumna alal yusra fi salatin nafila wal fariida. Abinda malaman su har in sun gani suke ɓoye musu kenan. Malaman ba su gaya musu gaskiya, sun san ruwaya ga Malik ba guda ba ce, amma sai su ba su wadda ake yin sadalu, amma ba su gaya musu abinda Malik ya ce game da ƙablu. Sannan uwa uba ba su gaya musu abinda Annabi ya faɗi game da sadalu, don babu wannan magana gaba ɗaya, ta babu ta daga Annabi. Amma magana ƙablu akwai ta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma waccan babu. Saboda haka ba su faɗin wannan riwaya ɗin. Mun gane ko? So saboda haka shi Abdul Wahab min al Malikiya har yanzu shi kuma sai ya ce to abinda za a yi, sai a yi jam'in waɗannan ruwayoyin guda biyu, wanda suka ce Imam Malik ya ce wa makaruhi ne a yi ƙablu cikin me? Cikin farilla. To ana nufin in kana bi sifatil i'timad, in ya kasance mi da sifar wai dogara ne, kamar yadda suke cewa wanda ya ƙaulu wai ya dogara, dogari yake yi da ƙaulin nashi. Ya ce makaruhi wanda ya niyyar me? Dogara. Amma zaman shi sunna, wanda ya niyyar yin sunna shi yana nan sunna. Haka Abdul Wahhab ya fassara ruwayoyin biyu, da na Ibn al-Qasim da na Ibn Nafi da Abdul Malik da Mutarraf da Ashab, don a shiga tsakani. Can abin da suka rawaito na makaruhi ne, to in ka ne i'timad, amma in ka niyyar sunna yana nan sunna, shi a sunna. Yin me? Yin ƙabalu shine sunna. Mun gane ko? So wannan magunguna in mutum yana son ya same su, misali akwai littafin da ake kira Al-Istizkar sharfin Muwatta Malik na Ibn Abdul Barri ne, da quotation da komai zan baku. Mutum zai duba Al-Istizkar juz'i na 2, shafi na 290 zuwa 291. Al-Istizkar juz'i na 2, shafi na 290 zuwa 291, zai ga waɗannan magungunan da nake faɗi. Sannan ya duba cikin Mudawwana, Mudawwana juz'i na 1, shi kuma shafi na nawa? Shafi na 74. Mudawwana juz'i na 1, shafi na 74. Sannan ya diba cikin littafin da ake kira Annawadir na Malikiya ne, duk wannan littafin da faɗa ina da su. Annawadir shi kuma juz'i na 2, juz'i na 1, shafi na 182. Annawadir juz'i na 1, shafi na 182. To To duk in ya duba, ko kuma wani littafi a Sharhu Sagir na Dirdiri, na san malaman suna da shi, very common. Sharhu Sagir lid-Dirdiri, malam Dirdiri ake kiransa. Shi kuma juz'i na 1, shi kuma shafi na 324. Sharhu Sagir lid-Dirdiri, juz'i na 1, shafi na 324. Wannan su ne reference in mutum yana son ya ga yadda gaskiyar lamarin ƙauli da sadalu yake a Malikiya, kuma in yana son abinda ya gane abinda malamai suke ɓoyewa na gaskiya, suna fitar da abin da suke shawa sai su ɓoye wanda ba su so a cikin mazhaba guda ta Malikiya. Mun gane ko? Saboda haka daga yau kada wani ya ɗora ce muku ya san fiqihu ko ya san Malikiya, duk shirme ne. In ya san fiqihu ya san Malikiya, to ya gaya muku abin da Malik ya faɗi game da sadalu da ƙaulu. Sannan ya gaya muku wanda suka yi ruwaya gare shi ta sadalu da ƙaulu. Mun gane ko? Sannan za mu gane cewa eh, wai ya san fiqihu, amma bai faɗi, saboda in ya faɗi mabiyan za su wace. Za su a to malam, ashe akwai kaza ba ka faɗa mana, sai ka nace kan kaza kawai. Ya za ka yi ka daidaita mu da ɗan Shi'a? Malam, muna sallar sadalu, ‘'yan Shi'a su yi sadalu, mu mu yi sadalu, ya za a yin haka? Ba ka bari mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga hadisai ƙarara. To wannan kuskure ne babba malamai suke yi masu wannan ra'ayin kawai, amma mun gane kuma masu ra'ayin suna da yawa a wannan ƙasar tamu, masu ra'ayin sadalu, sawan da wanda suke cikin ƙungiya da wanda ba su cikin ƙungiya, suna nan 'yan sadalu da yawa, ko wanda ba su ko guda, su ma 'yan sadalu ne. Da su ana musu uzuri da jahilci da taƙalidi, taƙalidul a'ama. Mun gane ko? Amma a bisa adalci mun gaya muku ba ya ɓata sallah, kamar yadda muka faɗi muka nanata. Wannan shine adalci na ilimi. Amma abin da a sunna ka yi shi cikin sallah, kuma yin shi ba makaruhi ba ne. Wa hal yarfa'uhuma inda ruku'i war raf'u minhu khilafun. To ko ya kamata idan mutum zai yi ruku'i ko zai ɗago daga ruku'i ya ɗaga hannunsa? Idan za ka yi ruku'i ya kamata ka ce Allahu akbar sannan ka yi ruku'i, ko kuma in ka taso daga ruku'i ka yi haka Allahu akbar ka ɗaga hannunka? Khilafun, malamai sun saɓani. Wasu sun ce ana yin haka wurin yin ruku'i da wurin ɗagowa daga ruku'i, wasu kuma suka ce a'a, ba a yi. In ka yi kabbara harama ɗaya nan kake ɗaukaka hannunka. Wani gadi ba in Malikiya duk ba su ɗaga hannu ai. Ya yi kabbara harama komai sun duma ya kai Allahu akbar, Allahu akbar, amma gani ya ɗaga hannunsa. Amma gaskiyar magana ɗaga hannu sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu a wurin sallah. Wannan shine gaskiyar magana. To yana daga cikin mustahabbai. Wa kamalu sura, sannan in ka fara sura to ka kammala ta. Mun gane? Shi ma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Mustahabbi ne idan ka ɗauki sura to kammala wannan sura, mustahabbi ne. Wa tatwilul qira'a fi subhi wa zuhur, sannan mutum ya tsawaita karatu ga sallar azhar da sallar asuba, asuba da azhur, shi ma mustahabbi ne. Sallar asuba a yi karatu mai tsawo, sallar mai azhar a yi karatu mai tsawo, duk wannan mustahabbi ne a tsawaita karatu cikinsu. Sai yasa kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wasu surori su kutum a cikin wannan salloli ɗin. To mustahabbi ne a yi karatu mai tsawo a cikinsu. Ƙadaran ghaira shaqqa, wata amma gwargwadon da bai ba da wahala, kada ka ja abin da zai ba da wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba jami ma'awwazataini a hadisin Nisa'i ga sallar me, sallar asuba, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas a sallar asuba. Wannan raka'a farko, wannan raka'a biyu. So saboda haka aka ce mustahabbi ne tsawaitawa, ba wajibi ba ne. Wa ta'minul mu'tam wal munfarid sirran, sannan har yanzu daga cikin mustahabbai, a'a, wa taksiruha fil maghrib, taksiruha fil maghrib, sannan a takaita karatu a sallar magariba shi ma mustahabbi ne. Ina cikin mustahabbobin sallah a sallar magariba a yi shi a taƙaice. Wa tawassutuha fil asr wal isha, Sannan mutum ya yi wasat, ya shiga tsakiya ga sallar la'asar da isha, tsakiya zai shiga. Karatun kada ya kai na asuba da azuhur ko azuhur da magariba, kada ya kai haka ga la'asar da sallar isha, ya taƙaita ya shiga tsakiyarsu. To wannan yana daga cikin mustahabban sallah. Wa ta'minul mu'tam, sannan cewar mai koyi amin a lokacin da liman ya ce amin, wanda suke bayan liman su ce mi amin, to wannan mustahabbi ne. Mai koyi da liman shine mu'tam. Wal munfarid sirran, haka wanda yake sallah shi kaɗai a asirce shi ma ya ce amin daidai ne. Wanda yake sallah shi kaɗai ya ce amin daidai ne. Wal imam, yana daga cikin mustahabbai sallah, imam shi ma yu'minu fi sirriya, ya ce amin a cikin sallar da ake asirtawa, shi ma mustahabbi ne ga liman. Sallar da ake asirtawa ita ce me? Sallar azahar, la'asar, ƙarshen magariba da biyu ƙarshe na isha'i, su ne ake asirtawa. To faɗin amin ga liman, tunda shi ɗaya ke jin abin da yake faɗa, shi ma wannan me mustahabbi ne. Wa yaqulu idza rafa ra'sahu sami Allahu liman hamida. Sannan idan mutum ya daga kansa ya ce sami Allahu liman hamida, yana daga cikin mustahabban sallah. Sai yasa sunnonin sallah suka rage can baya da nace muku, wasu abubuwa a sa cikin sunnoni, wasu a sa cikin mustahabbai. Wanda duk aka ƙara to zai ƙara yawa, wanda aka rage zai rage yawa. Sami Allahu liman hamida. Wal ma'mum rabbana walakal hamd. Shi liman shi zai ce sami Allahu liman hamida, shi ko ma'mum mai bin liman sai ya ce rabbana walakal hamd ko rabbana lakal hamd, haka zai faɗa. Wal munfaridu yajma'uhuma, amma munfarid mutum wanda yake sallah cilonsa, yanzu shi yake sallarsa da kansa, to zai haɗa abubuwan guda biyu. Zai ce sami Allahu liman hamida, sannan ya ce rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd, kamar yadda aka kawo cikin littafi. Mun gane? Wattasbihu fi ruku'i was sujud, yin tasbihi a cikin ruku'i da kuma cikin me sujjada, shi ma mustahabbi ne. Cikin ruku'i za ka yi me subhana rabbiyal azim, sannan cikin sujjada za ka ce me subhana rabbiyal a'la. To wannan mustahabbi ne. Mun gane? Amma mutum ba zai ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba, ba a cewa wa bihamdihi. Haka ba za ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, babu wa bihamdihi, babu wa bihamdihi, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka Imam Ahmad yake cewa amma ana fala aqulu wa bihamdi. Imam Ahmad yake cewa ni kan ban cewa bihamdi ko kusa, bai faɗin haka. To haka mu ma ba mu faɗin wa bihamdi. In muka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la ya isa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim ya isa. Babu wa bihamdi, babu shi. Wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wal qunutu fi saniyati subh sirran, haka yana daga cikin mustahabban sallah a wurin Malikiya yin qunutu a saniyatu subh, a raka'a biyu ta sallah asuba, raka'a ƙarshe ta sallah asuba, ba ita ce ta biyu ba, tunda raka'a biyu ake yi ko. To kai alqunutu sirran, shi ma mustahabbi ne a mazhabar Malikiya. Wa qabla ruku afdal, amma ka yi shi kamin ruku ya fi falala, kamin ruku'i ya fi falala, haka ake so. To shi sha'anin kunutu malamai sun yi saɓani. Wasu malamai ma sun ce kunutu bid'a ne, alkunutu bid'a. Saboda haka zaka kallon fejin mu kaga mun sa alkunutu bid'a ce. To wannan ala ƙauli wasu malamai kamar Hanabila Sun ce alkunutu ana yin ta me wajen nawazil, idan musiba ta sauka ko wani lamari ya sauka, to sai a zo a yi alkunutu saboda wannan abun da ya sauka. In abun ya jaye sai a bar alkunutu. To shi a sunna. Amma haka bayan sallar asuba, kamar yadda Malikiya suka ce, sun ce ba a yi, bid'a ne. To kowannensu yana da hadisi. Su Malikiya suna hujja da me? Hadisin wa? Anas ibn Malik, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yazal yuqannit hatta faraqa dunya. Sun ce annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana alqunutu har ya rabu da duniya, har ya rasu yana kunutu. Saboda haka Malikiya suka ce mustahabbi ne yin kunutu da kuma lafazin Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka, amma banda wa natawakkalu alaika. Wannan bai cikin alkunutun Malikiya, mutane ne suka shigar da shi. Mun gane? To sai alkunutu haka saboda wannan hadisi. To amma shi wannan hadisi shi kuma wajen ruwayar shi hadisi ne mai rauni, hadisi ne bai inganta ba. To saboda haka aka ce bid'a ne. Su kuma masu cewa alkunutu bid'a ne suna hujja da hadisin Abu Malik al-Ashja'i. Abu Malik al-Ashja'i. To suna amfani da wannan hadisi. Abu Malik ya tambayi ubansa, ya ce, ya abi, sallaita khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama wa Ababakarin wa Umar wa Usman wa Ali, hal kanu yaknutuna fi salati sabah aw kama qala alaihi salatu wassalam? Yace, ya babana, kai kayi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, kayi sallah bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali a Ƙofa kusan shekara 50. Shin ka gansu suna yin alkunutu bayan sallah? Da ya tambayi babansa sai ya ce babansa ya ce, ai bunai muhdas, ai bunai muhdas. Ya ce, ya yaro, ai wannan bid'a ce, abu ne mutane suka kaga, alkunutu kaga shi aka yi. To wannan shine hujjan masu cewa alkunutu bid'a ne, kamar yadda ya zo me a cikin hadisi qarara, ai bunai muhdas, ya yaro na, wannan muhdas ne. To sai dai wannan hadisin hadisi ne ingantacce, shi kuma hadisi ne ya inganta. Mun gane? Ya inganta, hadisi ne ya inganta a ruwayance, duk da wasu malamai sun kawo wasu maganguna ga shi ɗan sun ce misali ba wanda ya ruwaito wannan hadisi sai ɗan ga ubansa. To shi kuma ɗan akwai wasu daga cikin a'immatul hadis wanda suka gudane shi, misali Yahya ibn Sa'id al-Ansari baya ruwaya kwata-kwata, ya bar ruwaya ga shi ɗan, amma Abu Malik sunansa mai Sa'ad ya bar ruwaya gare shi. Sannan uban Al-Khatib al-Baghdadi ya ce fi suhbatihi nazar, akwai magana cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma mafi yawa sun tafi ga cewa sahabi ne. Mafi yawa yawan malaman hadisi sun tafi ga cewa sahabi ne, duka sun tafi ga cewa sahabi ne. To wannan shine maganganun da aka yi kaɗan dai a cikin wannan hadisi. Sannan har yanzu suna hujja da cewa har yanzu hadisin Anas shi ma ingantacce ne, Bukhari, Muslim, ahli sunan da sun ruwaito wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi qunut ne kawai shahar sai ya bari, saboda wasu sun yaudare shi, wasu Ri'il da Zikwan da Isiya da kuma Banu Lihiyan sun ce sun musulunta, suka zo da yaudara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya Rasulullah, muna son a taimaka mana da masu karantarwa, mun musulunta. Kabiloli ne kamar yadda ka ji daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mutum 70 masana addini makaranta ya ba su. Alai sai da suka fita da su suka je wani wuri daji, sai suka kashe su gila, Kuma suka yi musu musla, suka sassare su. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu alqunut, yana la'anar mummunan addu'a zuwa ga Ri'il da Zakwan da Banu Lihiyan har wata ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bari. Kaga wannan me ya nuna? Ana kunutu ko bai nuna ba? Amma saboda me? Saboda wani abu da ya faru, saboda wani abu da ya faru. Saboda haka aka ce ana kunutu har yanzu ya halatta, amma idan wani abu ya faru sai a yi waɗannan addu'o'i na kunut. Ana iya duka cikin salloli, kuma ana zaɓen wasu salloli wanda za a yi wannan alkunutu a yi a ciki. To amma wannan alkunutu, wato malamai ba turo ma mabiyansu suke yi ba kamar yadda ƙungiyoyi ke yi. Ƙungiya kawai shugaban ƙungiya ya sha daɗin bakinsa wace a gaya mabiya ne su yi alkunutu. Shi bai da shugaba halan, bai da shugabanni na musulunci, to shi ɗan tawaye ne, bai gaya ma sarkin musulmi ko sarkin garinsu a yi sanarwa. Sai ga ya taso kawai khuruj alal a'imma, ya fita daga shugabannin, ya ce mabiya ne su yi wane ne, yana son ya nuna ba su da mabiya sai shi. Ai ba mabiyansa ba ne, su talakawa ne, suna da sarauta wadda addini ya yadda da ita. To shi ma sai ya biyayya ga sarautar garinsu ko sarauta ta musulunci, ya sanar da manyan gari, masu gari, ko da gwamna ne, shugaba ne na musulunci, sai ya gaya masa, shi kuma ya sanar da mutane cewa ga abin da za a yi irin harkoki in sun faru. To amma sai su yi khuruji alal a'imma, su fita. Sai yasa kake ganin kwanan nan suna ta faɗa da yara. Wani yaro ya tashi ya yi huɗuba, ya zargi wasu manya da hada-hadar addini ko siyasa cikin addini. Ko yaron ya yi rashin mutunci, ya rashin ladabi, saboda ya dibi wasu manya irin su Atiku da Tinubu, ya ce musu yan iska. Ya yi rashin mutunci really. Na kalli bidiyo ɗin, rashin mutunci ne sosai. Dole ne ka girmama wanda yake gabanka. To amma wannan rashin da'a mu muka haifar da ita, ai ba ɗan ɗariƙa ba ne shi, yaron ɗan sunna ne. Amma karantarwa mu ita ta haifar da wannan abubuwa ɗin, karantarwa ta rashin ladabi, babu ladabi, babu ɗa'a, wanda in wasu ne sun ɗauke wuta ko in wasu ne za a ga cewa mun ce a je a yi musu fito na fito da su. To sai gashi 'yan sunnan sun fara cin zarafin junansu wa junansu. Abin da ya ɓata musu rai, suka je suka yi nasu taro a Abuja, suka yi karatun da suke yi. Kowane ya faɗi abin da ya faɗa a cikinsu, wanda yake wasu abubuwa duk kurakurai ne aka faɗe su. Idan lauya ya saurari abin da aka faɗi, ya san abin kuskure ne, ba ma shine makasudi ba. Idan mai ilimi ya saurari abin da shugaba ya faɗa, Balalau, ya san cewa tafsirin da aka wa ayat kuskure ce 100%. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Wannan kuskure ne ya fassara ayar. Ka je ka diba ayar, kuskure ne kwata-kwata ya fassara ta da ita, ba haka fassara ayar take ba. Akwai dajal a wajen fassara wannan aya ɗin. Da saboda rayuka sun ɓaci, yadda yaro ya yi musu, ba su ji daɗin wannan abu ba. To kaga abun ya koma rudot tsakanin yara da manya. To haka muka karantar da yaran, muka ce mu tashi, in mutum ya faɗi ka ce mai aya ko hadisi, ko babanka ne. To shine yanzu abun yake cin minhum takharujul fitina wa ilaihim ta'ud. Mu muka fidda fitina, kuma fitina gare mu ta dawo. Yara sun fara gane karatu, sun fara bin diddigin manya. Ƙwarai kuwa, sosai sosai. Da saboda haka sai mu koyar da tarbiyya mu dukanmu, mu koyar da na ƙasa tarbiyya, biyayya, mu daina fita ga manya. Ku daina cewa mabiyanku su yi alƙunutu, ku gaya ma sarakunanku ko manyanku a garinku, su ne auliya'ul umur.
Kuma malam, an gaya ma sarakuna su kuwa sun kai sanarwa kowa yi.
Kowa shi ai sarki kowa ya yarda da shi, amma shugaban ƙungiya wa ya yarda da shi? Sai wanda ka bi ne ɗaya yarda da shi. To shi son suka su yi mulki ko ta yaya, sun samu jahilai suna bin su 100%.
Sun mai da wai su akan su sarakuna, su a shugabannin addini. Kuma yadda kaji suna faɗin wai kamar in an raina malamai, malamai ba su menene, kamar su ne ɗaya an malamai. Muna da mutane miliyan 200 da wani abu a Najeriya, kana cewa kuna an malaman al'umma. Ko ina akwai malamai. Kai ma kana magana malam, ba ma ka tsaya ga ɓangaren da kake ko a ƙungiya guda. Kai magana ɓangaren ka, malamin ɓangaren kake, to ai ƙungiyar ta rabu biyu. Wancan ɓangare su ko ina malaman su, kana nuna ko an malamai. Hadda ba da wani misali, wai yanzu in rana ta kisibe ba a ga wata ba, ba yi menene, wai su wasa a biɗawa mata. To kai ɗaya malamin da aka biɗa halar. Akwai yaro ɗan ne ɗan secondary school ko ɗan primary wanda ya san yadda ake sallah, sallar kusufi. Ɗan islamiyya wanda ya san yadda ake sallar kusufi. Akwai malamai da yawa waɗanda aka za a biɗa ba sai an neme ka ba. Kai rashin tarbiyya mu muka haifar da shi da kanmu, mu muka koya mutane. Saboda haka mu gyara tafiyan mu kawai sai tarbiyya ta dawo. Ana malamai suna amfani da wani nasi wai me luhumul ulama masmuma, wanda yake ba hadisi ba ne, amma dai mu jira kaɗan. Zan ɗanyi wani bidiyo akan bayanai akan waɗannan abubuwa. Gaskiyar lamari, wannan luhumul ulama ba a ma santa ba lokacin annabi, a lokacin ƙarni na biyu ba a santa ba, ƙarni na uku, na huɗu, sai ƙarni na biyar. Ibn Asakir shi aka fara jin yana faɗin haka, in ma ba su sani ba. Ibn Asakir shi aka ji yana faɗin wannan magana. Da akwai malaman da ake cewa luhumul ulama masmuma, akwai wanda naman shi ba komai ciki, yadda ka san naman dabba haka yake, ba san ba ne, bai da dahin komai da komai. Sabon sani dai mu gyara tarbiyyar mu, mu kan mu gyara mabiyan mu, mu gyara tarbiyyar mu da tarbiyyar mabiyan mu. In muka gyara abubuwa za su yi daidai. Sannan mu mu yi ladabi, mu rusuna kanmu, mu yi ma addini ladabi, mu wa manyan mu ladabi duk da ilimin mu. Kada mu ɗauki cewa tunda muka wa'azi mu an manya, muna ganin sarakunan mu ba kowa ba ne, shugabannin mu ba kowa ba ne. Yanzu akwai wanda ke ganin fa da ko da kotu za ta kira shi bai zuwa, sai dai ya sa ɗayan mutane in aiko mai kama shi, ɗayan mutane su gitta rayuwarsu, a yi ta kashe su, a yi ta sa musu tiyagas. Shi yana cin ya laɓe waya fi ƙarfin doka. To in wannan bai zama khariji ba, bai zama khawariji ba, to wa za a kira khawarij? Tunda bai da da'a ga manyansa da shugabanninsa, ai shine khawarij, ba wani ba. To dole ne ka yi biyayya ga wanda a gabanka, kuma dole ka yi da ilimi. Malamai yawa gare su, kuma malamai ba cikin ƙungiya suke ba, akwai su barjan ma a wajen ƙungiya sun fi yawa. Kuma ba yiwa ka ce Allah bai yarda da su ba, bai yiwa gare ka. In dai bai yarda da wasu ba, to wasu ya yarda da su. Sannan batun ilimi, ko da yake dai zan bar shi dai kawai, eh, za mu yi bayani insha Allah. Bari mu kai wannan bayani me ya kawo mu alƙunutu ko mun shiga yadda ake yin alƙunutu. Wa yukabbiru qa'iman min isnatayn idza stawa qa'ima. Mutum a masaban malikiya fa in kai raka'a biyu sai ka tashi tsaye tsaye santa, sannan ka ce Allahu akbar. A masabar malikiya sai ka yi tsaye ga raka'a ta biyu tsaf, sannan ka ce Allahu akbar. Amma a sahih ka tashi da kabbara, kana tashi Allahu akbar da kabbararka. Wala ba'asa bid-du'a fi jami' hay'ati salat illa fi ruku. Babu laifi a yi addu'a a cikin sifar sallah duka, ko ina cikin sallah kana yin addu'a, ko ina cikin sallah, ko ina kana iya addu'a, ko ina. Haka suka ce musahabi ne, banda ci illa fi ruku, ai gashi nan, banda cikin ruku'i. Shi ruku'i abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amar ruku fa azimu fihi rabba. Shi ruku'i girma Ubangiji ake a cikin sa. Amma shi kuma as-sujud shine fashtahidu fi biddu'a fa qamnun an yustajaba lakum. Ku yi ta ƙoƙarin addu'a a sujjada, ita cikin sujjada ayi addu'a, ayi addu'a, tabbas za a karɓa muku. Kuma hadisi ya inganta, aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid, mafi kusancin bawa ga ubangijinsa lokacin da yake sujjada. Saboda haka mu yi ƙoƙari a sujjada mu yi addu'o'in mu.
Amma ruku'i ba a karatu ciki, ba a addu'a ciki. Amma sujjada ana addu'a kuma ana me? Ana tasbihi. Duka guda biyu ana yin su guda biyu. Wannan shine ƙarshen babin namu na yau, kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan karatu. Sai jibi insha Allah rana wata yau sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am. Alaikum assalam.
Game da ladanci, liman na ba da sallah.
Eh.
Akwai hujjar ladan liman na ba da sallah ladan na karɓa mishi?
Wani ya tambaya, idan ana sallah ga liman ga ladan, shin ko ya halatta ladan ya ɗora kabbara a bayyane yana jiyar da wasu ko bai halatta ba? To in dai ba buƙatar haka to bai halatta ba. Misali kowa yana ji, ko akwai lasibika da take iyar da saƙo, to wannan bai da damuwa. Amma in ba a ji, to wani ya ɗaga muryarsa babu laifi domin ya jiyar da mutane, babu laifi. Har yanzu a Makka a Madina ana yi, ana jiyar da wanda suke baya har yanzu min gair nakir, kuma ba su cewa wannan abu munkari ne, ba su faɗan haka. Na'am. Alaikum assalam.
Malam, game da azalu na mutum yana sallah.
Na'am.
To yana iya haɗa su duka?
Kamar ya?
Kamar in yana ƙadon ƙabar liman yana cikin sallah, ya ɗan daɗe yana sallah, amma ya ɗan ya yana iya sakewa?
Eh. Wani ya tambaya ya ce batun matsalar ƙablu da aka yi, idan mutum ya yi sallah ya yi ƙablu ya yi ƙablu sai ya ji hannun yana ya fara ciwo, ko ya halatta ya saki? Ya halatta mana. Ai mun faɗi mun ce rashin ƙablu bai ɓata sallah. Mun faɗi haka, mun ce bai ɓata sallah, amma abin da a sunna cikin sallah shine ka yi ƙablu.
Saboda na ji Albani ya ce tsakanin ruku'i kuma tsayin nan da ake tare da su guda. Ya ce yana da kyau duk mutum zai kabar kuma ya kabar ba a haɗawa. Ya ce in za ka yi sadar ka yi sadar gaba ɗaya. In kuma ka taso za ka je ruku'i
Ai wannan kai abin da ka ce cikin tambayar ka, eh, cewa kai ka ka gaji, ka gaji, ka gaji.
Eh, na sani, na ce ai bayanin da ya yi shi yasa ni kuma sai ni ga wanda da yawa ana sallah wata ran sai ga wani ya riƙe.
Shi kenan sai ka sake, eh, sai ka sake, babu illa.
Kuma sai ni tuna da karatun da ya game tsakanin ruku'i zuwa sujada.
Amma shi cikin karatu na rayuwa ba cikin karatu da yake
To ka ji yadda bayanin yake, ba kai ɗaya ka saurara ba. So saurare ka ji yadda bayanin yake. Na'am, alaikum salam.
Malam Ibn Abdul Barri, bayan shirin da ya yi na tauhidi Muwatta, kuma yana da istiskar guda biyu.
Eh, yana da at-tamhid lima fil Muwatta, sannan yana da min al-asanid wal asar, sannan kuma yana da littafi babba ana kiransa al-Istizkar, shi ma sharhin Muwatta ne duka sharhunan guda biyu kuma nashi ne.
Amma da hawan cikin karatun da an kai ya nuna cewa an Malikiya ba kan Imam ra'ayin Imam Malik gaba ɗaya suke ba.
Na'am.
Ana iya samun bambanci ga fatawar Imam Malik kila ga ra'ayi.
Eh, wani ya tambaya ya ce kenan yan Malikiya ga irin ruwayan da ake ruwaitowa ga Imam Malik, ashe ba ra'ayi suke guda ba, ba ra'ayi suke guda ba. Wasu sun bambanta da wasunsu ko a cikin Malikiya, kamar yadda muka kawo yanzu. Ruwaya Ibn Nafi da Abdul Malik da Mutarraf da Ashab, kaga duk waɗannan sun bambanta da sauran wanda suka ruwaito irsali, kamar irin su Ibn Qasim. Ka gane? Sannan muka kawo ma bayani akan Abdul Wahhab min al-Malikiya, muka ce shi ya shiga tsakiya, ya ce abin da aka ruwaito na karhanci kenan kamar su ma 'yan Malikiya ba su fahimci makaruhin da Malik ke nufi ba, yana nufin al-i'timadu wal ittika, in mutum ya yi dogara da kuma ittika, shi ma dogara, to shi haka nufin ya yi makaruhi. Amma in ya nufin koyi da annabi, to wannan sunna ya ta annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine hadisai masu yawa ingantattu suka zo da shi, kamar yadda muka karanta kanan nasu yi umarun da hadisin Wa'il bin Hujjar na annabi sallallahu alaihi wasallama ya aza hannunsa, da sauran hadisai dai masu yawa wanda ke nunin qablu. Amma shi na sadalu ba a samun kowane irin hadisi, ko da ifi, ko da maudu'i ne ba a samu a cikin hanyar sadalu nake cewa ba qablu, sadalu ba a samun wata hujja cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi me, yayi sadalu. Wannan shine.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malamai kafara harama.
Eh.
Ta ga wasu kayan injina ta hanyar da ya baya da suna addu'a.
Eh. Wani ya tambaya ce wasu na addu'a kamin liman ya yi kabbar harama. To menene hukuncin wannan? To addu'a dai abin da aka ce bainal azani wal iqama. Ana yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. In tsakanin su ne yayi to yayi daidai. In ba tsakanin su ba ne to yayi kuskure. Domin bai yi inda ake ba. Ka dai ji yadda ni gaya bainal azani wal iqama. Aha. Na'am.
Bayan da ɗan bayani kawai.
Eh.
Ba tara bayani.
Eh.
Kuma wurin malaman malikiya.
Eh.
Waɗanda suka ce su ɗan malikiya na.
Eh.
Wasu wani kawai suke bakin su.
To.
Ba ma malikiya suke ba. Dan haka mun kaji ma ɗan malam.
Eh.
Mun sa shi. Malamin da ya samu da shi.
Eh.
Kafin har kan samu da shi.
Eh.
Sai da ya yi Imam Malik.
Gaskiya ne.
Ya jinjina mai.
Gaskiya ne.
Ya tabbatar da shi, ya tabbatar an sallama mai.
Gaskiya ne.
Malam ma cikin ta ya aka kawo shi Imam Malik ya shi guda tak.
Eh.
Da na da kawai.
Eh.
Wallahi yana zaune. Kuma ka buga ma sai ka buga.
Subhanallah.
Saboda an kawo abin da bai.
Eh. Eh.
Wallahi malam da ya haura ji.
Eh.
Ya haura ji.
To.
Ya dogo ne, ya dogo ne.
Inna lillahi wa inna.
Ya dogo ne.
To ai gaskiya ce abba su.
Magana ga mutu wanda ba kowa sai gaba gari.
Eh.
Mun kai mu ɗari.
Dama gaskiya ce abba su.
Kowa a hannu ne Imam Malik ya kawo hadisi kwana guda ta daga manzon Allah.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Babu shi. Babu shi.
Saboda cikin zuciya sai baki yana amfani wai Imam Malik amma sai ya ce Imam Malik wai ko da Imam Malik sama hadisi bai gama can da
Eh. Wannan dama irin wannan ka gane.
Gaba ga kowa sai da kalle ya ce duk ya baka da yayi mai.
In mana. Eh.
Sai ya ce wai Imam Malik bai ga wannan hadisi, bai ga hadisi afsal ba. Ko da ya samu wannan kabin bai ga wancan ba.
Eh, haka suke, haka suke, haka suke, haka suke, haka suke malam. Suna nan yanzu. Abinda ɗaya suke wa gudu kada mabiyan su wace musu, shi ɗaya ne, ba wai hujja akwai ba. Ba wai hujja akwai ba kawai. Babu hujja da ma kan wannan abubuwa dai. Just son rai ne. Son rai ne kawai, babu hujja. Su ma sun sani. Sannan abin da na gaya maka babban abin kunya, in ka taimaka ka haɗu da su, duk sadalu, duk ƙablu suke.
Har duba wurin nan su ba.
To ka gani, to yasa yanzu suka dawo gida kuma suka yi sadalu? Da sun je Makka duka sai a ga me suke yi, sai a ga ƙablu suke yi. A bayan suka dawo nan wurin mabiya sai su canza.
Malam, ka yi ba ce ga aka da kai.
Eh.
Shekarar mu ina ganin ya shekara 13 masallacin nan.
Eh.
Shi wanda ke magana ga da shi muka je wurin da aka buɗe wannan wani da na gefe kusa gare shi.
Eh. Eh.
Amma shi ba mu jama'a ta yi wai wani san rawa kan al'umma.
Subhanallah. Subhanallah.
Ka ji yawan abu ga shi dan uwanka yayi ga naka ga nawa.
Eh. Ka gani?
Wai wani sun raba al'umma.
Eh. Wannan duk alamomi ne na kiyama. Eh, wannan duk alamomi ne, duk alamomi ne na kiyama. Sannan rashin biyayya da nace ma, rashin ladabin da ba a koya mutane, ji shi ka kawo irin waɗannan abubuwa. Kowa babba ne. Malami baya aikin gwamnati, bai san ma'ana aiki ba, bai san darajar aiki, bai san darajar girma, bai ko hau wace martaba ta girma ba a aikin gwamnati. Amma sai ga faɗi yake, faɗi yake, baya da takarda ko ta NEPA bil. Kaga bai an sama gaisuwa ko NEPA bill bai da. Bai wai bai an sama saboda Allah. Saboda haka kuma masu girma ku riƙe girman ku. Mutane su riƙe girman ku, ku riƙe girman ku. Ku tashi ku yi ilimi, ku riƙe girman kada ku yi sake wanda ko experience na karatu karantarwa a primary bai da. Bale secondary, bale shiga office, ko wani experience bai da. Wai sun yake kuma ya tasallata alaik, ya zama babba gare ka. Saboda Allah, saboda yayi karatun Arabiya, kai baka yi karatun Arabiya ba. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.